Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah da taimakonsa, a cikin irin ƙoƙarin da muke yi na nazari tare da binciko magunguna masu sauƙin samu tare da matuƙar amfani a wajen 'yan adam, a yau ma cikin ikon Allah da yardarsa na samo wani muhimmin magani wanda a daidai wannan lokacin da muke ciki, ma'ana lokacin sanyin hunturu, zai yi matuƙar amfani a wajen maza da mata har ma da yara ƙanana. Wannan magani ba kowanne ba ne ba illa maganin amosani. Babu shakka amosani ɗaya ne daga cikin wato matsaloli masu matuƙar takurawa mutane, musamman a irin wannan lokacin, ma'ana lokacin sanyi kenan. Shi dai amosani wani nau'in ciwo ne wanda asalinsa yana faruwa da mutum ne a dalilin sanyi. In mutum ya kasance yana da sanyi a jikinsa, to fa babu shakka amosani ko kuma amodari, kamar yadda wasu suke faɗa amodari, amma dai amosani shi za a fi ganewa. Babu shakka amosani zai fi saurin kama mutum tare da tasiri a jikinsa in har ya kasance yana da sanyi a tare da shi. Shi dai amosani asali a ka aka san shi, ma'ana a cikin gashin kai. Sai dai idan ya yi ƙarfi, ba iya gashin kai ba, duk wani guri inda gashi zai iya fitowa a jikin mutum, to amosani zai iya kama shi a wannan gurin. Idan amosani ya fito ma a ka, ka matsanta masa da magani ba tare da kana shan maganin sanyi ba, to a ƙarshe zai sauka a idonka, ya riƙa sa ma jan ido, ƙaiƙayin ido, ruwan ido, ko in ka kalli haske fiye da ƙima idonka ya ta ruwa, ko ma ganin idonka ya ragu. Kuma idan ka matsanta masa da magani ba tare da kana amfani da maganin sanyi ba, sai ya sauka a haƙoranka, sai ya sa ka ba za ka iya sa abu mai sanyi a bakinka ba, sai ka ji haƙoranka sun ɗauke. Ko kuma ya riƙa sa ma jinin haƙori a koda wane lokaci, ko ciwon haƙori ba gaira ba dalili. Duk wannan kaɗan ne daga cikin illolin amosani. Idan ana son a yi maganin amosani, maganar gaskiya ba iya maganin shafawa ko wanke kai kaɗai ya kamata a yi amfani da shi ba, a yi amfani har da maganin da za a riƙa sha domin ya kashe maka sanyin da yake jikinka wanda ya ba wa wannan amosani ƙarfi ko ƙwarin gwiwa na zama a jikinka. Yadda ake haɗa maganin cikin sauƙi shi ne, idan ya zamana amosanin ka ne yake damun mutum, wanda za ka yi aski ka riƙa ganin wani gari-gari fari-fari kamar an watsa ma toka ko siminti ko gari a cikin kanka, a riƙa kankaro ma wata dauɗa-dauɗa. Kuma irin wannan fa duk irin tsaftar da kake da ita na yawan wanke kai ba zai hana shi fitowa ba in dai kana da shi ɗin. Ko ya kai gumi sai kanka ya ta ƙaiƙayi da dai makamantan haka.
Yadda ake magance abin cikin sauƙi. Zan faɗi magani kala uku: na sha da na shafawa tare da na wanke kai. Na wanke kai dama na taɓa faɗansa a cikin wannan channel namu, wanda ake wanke kai da ganyen magarya tare da garin kanwa. Akan daka ganyen magarya in ya gari, in ɗanye ne kuma a kirɓa, sai a zuba cikin ruwan ɗumi tare da garin kanwa. Kanwar kowace iri, ja ce ko fara ko baƙar kanwa. In aka kaɗa sai a zo sai ana wanke kai da shi. Za a iya sa omo ko sabulu ko wani sinadarin wanke kai mai kumfa ana wanke kan da wannan ruwan magani ake wankewa. Insha Allahu za a samu sauƙi na kawar da wannan abu cikin sauƙi. Abu na biyu shine wato na shafawa. Ana amfani da man kanamfari da man tafarnuwa tare da garin zogale. Man kanamfari, misali a zuba man kanamfari cokali 5, sai a kawo man tafarnuwa cokali 2, sai a kawo garin ganyen zogale shi kuma kamar misalin cokali 1, sai a zuba, sai a cakuɗa shi, a cakuɗa. Daga nan sai a riƙa shafawa a cikin kai. Amma idan aka haɗa maganin ba za a iya amfani da shi a ranar ba, sai an bar shi ya kwana, ma'ana zogalen nan ya jiƙu cikin man. Insha Allahu ana amfani da shi safe da yamma ko kuma iya da daddare kaɗai in za a kwanta bacci. Yana sa mutum ya rabu da amosani na ka ko ƙaiƙayin kai da makamantan haka salin alin cikin sauƙi. Maganin da ake haɗawa na sha akan wannan lalura shine, da farko za a nemi saiwar zogale, ainihin saiwar ita ake buƙata. Daga nan sai a je a samo saiwar wani icce na nan wanda ake kira da suna dumashi. Dumashi icce ne wanda ana kiransa da suna gab-gab. Mun sha yin bayani akan fa'idodin da yake da shi ga lafiyar ɗan adam a cikin wannan shafi namu. So ala ayyi halin dai shi wannan dumashi ko gab-gab shi za a samu, sai a haɗa da wannan saiwar zogale, sai a riƙa tafasawa, ana sa ƴar kanwa kaɗan a ciki. Mai amosani yana sha safe da yamma, kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. In Allah ya yarda ba iya amosani ba, duk wani nau'in sanyi da yake cikin jikin mutum, in Allah ya yarda za a samu sauƙi da yardar Allah. Wannan su ne magunguna kala uku waɗanda suke da tasiri akan amosani na kai. Amma amosanin ido da amosanin baki mun riga mun yi bayanin su tun a baya a cikin wani wato bidiyo da muka taɓa yi. Za mu sa muku link ɗinsa a comment na farko ko kuma description na wannan bidiyon. Wanda duk yake buƙatar ƙarin bayani sai ya je ya click a kansa, ka danna, za ka samu cikakken bayani akan wannan mas'ala ta ciwon ido ko ciwon haƙora da yardar Allah. Wannan dai shine takaitaccen bayani na a yau. Zan takaita sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.